Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labarin tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Juma'a, 8 ga watan Rabi'ul Awwal na shekara ta 1448 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 21 ga watan Agusta na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa fadar shugaban ƙasa ta bayyana tallafin mai da Atiku Abubakar ya ce zai mayar ya nuna cewa ƙarara a matsayin wata alama ne na rashin sanin shugabanci. Babban sifetan 'yan sanda na ƙasa ya gargaɗi 'yan siyasa game da amfani da matasa don tayar da hankali a shekarar zaɓe mai zuwa. Sojoji sun ceto mutane 10 wanda aka yi garkuwa da su da kai wasu hare-hare daban-daban a jihohin Sokoto da Kebbi da kuma Zamfara. A labarin ƙasashen waje kuma za ku ji cewa Congo ta samu allurar 70,000 na rigakafin cutar Ebola yayin da barkewar cutar ke ci gaba da yaɗuwa. A labarin wasanni kuma za ku ji cewa hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa sun fara bincike kan sakin naira biliyan 12 ga hukumar NFA. Sunana Muhammad Tukur Abdullahi, ga cikakkun labarin. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana alkawarin da ɗan takarar shugaban ƙasa na inuwar jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya yi zai dawo da tallafin mai idan aka zaɓe shi a shekarar 2027. Hakan da ya yi ya furta ya nuna cewar rashin sanin ya kamata ne game da shugabanci da kuma tattalin arzikin ƙasar nan. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wannan ikirarin a lokacin da yake karɓan bakuncin Gwamna Ademola Adeleke na jihar Osun a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja bayan nasarar da ya samu a zaɓen ranar Asabar da ta gabata. Ya ce Atiku in ya tuna da yanayin kasafin kuɗin jihohin Najeriya kafin a cire tallafin man fetur, ya bayyana cewa kafin watan Mayu na shekarar 2023 kimanin jihohi 27 ba sa iya biyan albashi, har ma da batun 'yan fensho da albashin ma'aikata. Tinubu ya bayyana cewa waɗanda suka ci gajiyar wannan garan bawul su ne talakawa 'yan Najeriya da iyalansu waɗanda aka samar ta hanyar tsarin gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi, waɗanda yanzu ke iya ɗaukar nauyin muhimmin ayyuka da kyawawan morewar rayuwa. Shugaban na Najeriya, yayin da yake ambaton sake zaɓen Adeleke, ya buƙaci gwamnan da ya amfani da wa'adin mulkin da ya samu ga shugabanci mai nagarta. Ana sa ran gwamnatin tarayya za ta fara aiwatar da aikin hanyar sadarwa mai tsawon kilomita 90,000 a duk faɗin ƙasar nan a watan Oktoba. Ministan sadarwa da ƙirƙire-ƙirƙire da kuma tattalin arzikin yanar gizo Bosun Tijani ya bayyana haka a taron bita na tsarin ƙa'idojin cibiyar ƙere-ƙere ta ƙasa wanda aka shirya don tabbatar da ƙa'idoji da aka tsara, ƙa'idojin tantancewa da kuma hanyar aiwatarwa ga cibiyoyin ƙere-ƙere a faɗin ƙasar nan a Abuja. Ya bayyana cewa an sami kuɗaɗen gudanar da aikin wanda ke zama babban ɓangare na shirin gwamnati na faɗa tushen yanar gizo na Najeriya da kuma inganta haɗin gwiwa a cikin al'ummomi da ba su da isassun kayan aiki. Tun da farko, Darakta Janar na Hukumar Ci Gaban Fasaha da kuma Bayanai ta ƙasa, Kasifu Abdullahi, ya ce tsarin da aka gabatar zai magance rashin daidaito a cikin inganci da rarraba cibiyoyin kere-kere. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, ta sake jaddada alkawarinta na inganta yadda take gudanar da zaɓe a babban zaɓe mai zuwa na shekarar 2027 bayan yabon da ta samu da aka yi mata a sakamakon zaɓen gwamnan jihar Osun. Kwamishinan INEC na ƙasa kuma shugaban kwamitin watsa labarai da ilmantar da masu zaɓe, Muhammad Haruna, Ya ba da wannan tabbaci lokacin da ya karɓi tawagar haɗin kai a hedkwatar hukumar da ke Abuja. Haruna, wanda ya wakilci shugaban hukumar, ya ce alƙalin zaɓe ya ci gaba da jajircewa wajen gudanar da zaɓe mai 'yanci, adalci da kuma sahihanci, yana mai cewa hukumar zaɓe za ta ci gaba da inganta aikinta. Tawagar haɗin kan ƙarƙashin jagorancin Obede Ogu ya yaba da yadda INEC ta gudanar da zaɓen jihar Osun, wanda ya ce ya sake tabbatar da ƙwarin gwiwa a kan tsarin zaɓe. Ƙungiyar ta kuma ce ta yi nazari kan shirye-shiryen kafin zaɓe, yadda za a gudanar da zaɓe a ranar zaɓen, shirye-shiryen tsaro, gudanar da sakamako da kuma hulɗar masu ruwa da tsaki a yayin wani taron tattaunawa na ƙasa bayan zaɓe na kwanaki 2 da Cibiyar Adalci da Haƙƙoƙin Ɗan Adam ta Afirka ta shirya. Babban Sufeto Janar na 'yan sanda Olatunji Disu ya gargaɗi 'yan siyasa game da amfani da matasa don fafatawa da abokan hamayyarsu. Disu ya yi wannan gargaɗin ne a lokacin taron tattaunawa kan shugabanci da tsaro na matasa na ƙasa da rundunar 'yan sandan Najeriya ta shirya domin tunawa da Ranar Matasa ta Duniya ta shekarar 2026 a Abuja, inda ya bayyana cewa ɗaukar matasa aiki domin aikata tashin hankali yana lalata makomarsu, yayin da su kuma 'yan siyasan suke sulhunta kansu a ɓoye. Shugaban 'yan sandan ya kuma shawarci matasa da su yi amfani da tasirinsu ta hanyar da ta dace, ta hanyar shigar harkokin kasuwanci, fasaha, ilimi, kirkire-kirkire, manufofin jama'a da ci gaban al'ummomi maimakon shiga cikin ayyukan ta'addanci na siyasa. Disu, wanda ya yi kira ga matasa da su guji yin amfani da 'yan siyasa wajen karkatar da hankalinsu, ya ce bambancin ƙabilanci, addini, yanayin ƙasa, al'adu da kuma alaƙar siyasa a Najeriya bai kamata ya ɓoye burin matasan ba. Saboda haka ya yi gargaɗin cewa bayanai marasa tushe, bayanan ƙarya, kalaman ƙiyayya, cin zarafin yanar gizo, kwaikwayon mutane, zurfafa ƙarya, tsoratarwa ta yanar gizo da kuma hare-hare ta hanyar zamani da aka tsara suna iya tayar da hankalin al'umma da kuma lalata amincewa da cibiyoyin demokuraɗiyya. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yada labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu.
Haka duk gawar da ta kwanta Najeriya babu hujja, babu dalili, an ka kashe, an ka zub da jini, an ka walakanta, an ka ƙone, an ka nakasa arziki, an ka nakasa dukiya. Ranar lahira duk sai Allah ya tambayi shugaban Najeriya ga dukkan haƙoƙin 'yan Najeriya. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, ranar alkiyama duk wani da an ka kashe, an ka zub da jini ne, an ka salwantar mai da mutunci ne ko dukiya ta ko rayuwa ta, sai an tambaye ka gaban Allah gobe alkiyama na haƙoƙin 'yan Zamfara. To haka nan gwamnan Sokoto, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Sokoto. Haka nan gwamnan Kebbi, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Kebbi. Haka nan gwamnan Niger, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Niger. Haka nan gwamnan Kaduna, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Kaduna. Haka nan gwamnan Katsina, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Katsina. Haka nan gwamnan Kano, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Kano. Haka nan gwamnan Borno, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Borno. Haka nan gwamnan Yobe, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Yobe. Haka nan gwamnan Bauchi, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Bauchi. Haka nan gwamnan Filato, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Filato. Haka nan gwamnan Kaduna, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Kaduna. Haka nan sauran gwamnoni na Najeriya da shugabanni na duniya, duk sai Allah ya tambayi ku abubuwan ga gobe a kiyama. A matsayinmu na masu wa'azi, ‘yan uwanku, talakawanku, muna muku wa'azi, muna muku nasiha, ku ji tsoron Allah, a gyara waɗanga halaye, a tari waɗanga bala'o'i. Ƙura ta kai bango. Ya Allah, ka yi muna maganin waɗanga bala'o'a. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen waɗanga musibbu. Ya Allah, ka raba mu da waɗanga fitinu. Bi sirri asma'ikal husna wa sifatikal ula.
Ya man idza arada shay'an.
Barkanmu da dawowa. Rundunar Operation Fansan Yamma ta ceto mutane 10 da aka yi garkuwa da su a wasu hare-hare daban-daban a jihohin Sokoto da Kebbi da kuma Zamfara. Jami'in yaɗa labarai na rundunar haɗin gwiwar, Laftanar Kanar Aliyu Danja, wanda ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa, ya ce an ceto fararen hula biyar a ranar 19 ga watan Agusta bayan da sojoji da ke sintiri a ƙaramar hukumar Isa ta jihar Sokoto suka gamu da harin kwanton ɓauna. Ya ƙara da cewa a jihar Kebbi kuma sojoji sun ceto wasu mutane uku da aka sace bayan wani aikin bincike da ceto da jami'an leƙen asiri suka jagoranta a Danko da ke ƙaramar hukumar Wasagu. Kakakin rundunar sojin ya ce a irin wannan lamari an ceto mutane biyu da aka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara bayan da sojoji suka mayar da martani kan rahotannin ayyukan ta'addanci a yankin. Danja ya yi kira ga mazauna yankin da su ci gaba da tallafa hukumar tsaro da bayanai masu inganci wanda zai taimaka wajen hana hare-hare da kuma ceto waɗanda abin ya shafa. Gwamnatin tarayya ta danganta yawaitan ƙananan makamai da ba bisa ƙa'ida ba a matsayin babban abin da ke haifar da ƙalubalen tsaro da tashin hankali ga al'umma a faɗin Najeriya. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, Nuhu Ribadu, ya yi ikirarin hakan a wani taron bita da ke bitar darussa daga binciken ƙasa na shekarar 2026 kan ƙananan makamai da makamai masu sauƙi da aka yi a Abuja. Ya ce yawan samun makamai ba bisa ƙa'ida ba suna taimakawa wajen ci gaba da aikata laifuffuka masu tsanani a sassa daban-daban na ƙasar nan, ciki har da fashi da makami a arewa maso yamma, rikicin manoma da makiyaya da kuma rikicin ƙabilanci a arewa maso tsakiya da kuma ta'addanci da tayar da zaune tsaye a arewa maso gabas. Ribadu ya jaddada cewa Najeriya na buƙatar ingantattun bayanai da suka dace domin magance matsalan yadda ya kamata maimakon dogaro da yin tsammani. Darakta janar na cibiyar kula da ƙananan makamai, Johnson Kokumo, ya ce yanayin tsaro Najeriya ya canja sosai. Ya ƙara da cewa sabbin nau'ikan laifuffuka sun bayyana kuma hanyoyin safarar mutane sun canja, wanda hakan ya sa sabbin bayanai suka zama dole. Gwamnatin tarayya ta bayyana shirye-shiryenta na samar da wani dandamali na zamani na ƙasa wanda zai baiwa 'yan Najeriya da 'yan ƙasashen waje da masu yawon buɗe ido na ƙasashen waje damar gano wuraren da ake bukukuwan al'adu da gudanar da kasuwancin zamani da sauran abubuwan da suka shafi yawon buɗe ido a faɗin jihohi 36 na ƙasar nan da babban birnin tarayya Abuja. Ministan fasaha da al'adu da yawon buɗe ido da tattalin arzikin ƙere-ƙere, Hannatu Musawa, wanda ta bayyana haka a cikin wata sanarwa, ta ce an tsara wannan shirin ne don magance rashin daidaito da kuma hangen nesa game da al'adu da yawan buɗe idanu da dama a Najeriya. Ta nuna cewa za a kafa wannan shirin ta hanyar kalandar abubuwan da suka faru da ƙwarewa ta zamani ta ƙasa, wanda za ta samar da dandamali guda ɗaya don gano ayyukan yawon buɗe ido na nishaɗi a faɗin ƙasar nan. A nata ɓangaren, babbar jami'ar na kamfanin My City App ta Najeriya, Ifeoma Mba, ta ce ya jaddada cewa bai kamata a ɗauki lokacin bukukuwa a matsayin lokacin nishaɗi kawai ba, ya kamata ya zama a matsayin wata dama ta ƙarfafa ayyukan tattalin arziki da kuma samar da ayyukan yi a sassa daban-daban. A labarin ƙasashen waje kuma, Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta samu allurar 70,000 na allurar rigakafin cutar Ebola na duniya, yayin da hukumomin lafiya ke ƙara himma wajen shawo kan ɓarkewar cutar na Bundibugyo da ke ci gaba da yaɗuwa. Sanarwar ta biyo bayan buƙatar da gwamnatin Congo ta yi wa ƙungiyar ƙasashen waje wanda suke ba da allurar rigakafi, wanda ke kula da tarin allurar rigakafin cutar Ebola a duniya. Hukumar Lafiya ta Duniya, wato WHO, sun ce an ba da lasisin allurar rigakafin kuma an ba da shawarar a yi amfani da ita don maganin cutar Ebola da ke haifarwa, kuma har yanzu ba a san ko zai iya kare mutane daga cutar Bundibugyo ba. A halin yanzu dai hukumar kula da harkokin lafiyar ta duniya da cibiyar kula da cututtuka ta Afirka sun ce har yanzu ba su da tabbas ko maganin zai kare mutanen da. A halin yanzu hukumar kula da lafiya ta duniya da cibiyar kula da cututtuka ta Afirka sun ce har yanzu ba su da tabbacin ko maganin zai kare mutane daga cutar Bundibugyo ba. Duk da haka, binciken farko na ɗakin gwaje-gwaje da na dabbobi ya nuna cewar allurar rigakafi na iya samar da wasu kariya, wanda hakan ya sa gwajin asibiti da aka tsara ya zama muhimmin na musamman. A labarin wasanni kuma, hukumar EFCC da hukumar ICPC sun kaddamar da bincike kan amfani da asusun tallafi na gwamnatin tarayya na naira biliyan 12 da aka baiwa hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Najeriya, wato NFA, don biyan albashin 'yan wasa da kyautata masu. Tinubu ne ya amince da asusun a shekarar 2024 domin ya biya bashin da ake bin ƙungiyoyin ƙasa na Najeriya. Onoja Joshua ta bayyana hakan a cikin wata wasiƙa a madadin babban sakatare na NFA don mayar da martani ga buƙatar bayanai da kuma bayanan kuɗi da bayanin amfani da suka shafi asusun. Duk da haka, NFA ta ƙi fitar da bayanan da aka buƙata, tana ambaton binciken da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa guda biyu ke yi. A cewar wata sanarwa da aka fitar a shafin sadarwa na cibiyar yaɗa labarai ta Tinubu, kuɗin ya ƙunshi watanni 15 na albashin da ake bin masu horarwa da manyan 'yan wasan ƙungiyar da kuma alawus alawus da sauran kuɗaɗen da ake bin ƙungiyoyin 'yan wasan na ƙasa da shekaru 20 na maza da na mata da kuma 'yan wasan da ba su kai shekaru 20 ba. A halin yanzu dai ICPC da EFCC ba su fitar da wata sanarwa game da lamarin ba tukuna. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai dai tun da farko kun ji cewa fadar shugaban ƙasa ta bayyana tallafin mai da Atiku Abubakar ya ce zai mayar ya nuna cewa ƙarara a matsayin wata alama ne na rashin sanin shugabanci. Babban sifetan 'yan sanda na ƙasa ya gargaɗi 'yan siyasa game da amfani da matasa don tayar da hankali a shekarar zaɓe mai zuwa. Sojoji sun ceto mutane 10 wanda aka yi garkuwa da su da kai wasu harare daban-daban a jihohin Sokoto da Kebbi da kuma Zamfara. A labarin ƙasashen waje kuma za ku ji cewa Congo ta samu allurar 70,000 na rigakafin cutar Ebola yayin da barkewar cutar ke ci gaba da yaɗuwa. A labarin wasanni kuma za ku ji cewa hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa sun fara bincike kan sakin naira biliyan 12 ga hukumar NFA. Ƙarshen cikakkun labaran kenan. A madadin editan da ya tace mana labaran, wato Yusuf Bobai, sai kuma wanda ya ɗauka mana hoton, wato Sale Muhammad, Sani Muhammad Tukur Abdullahi da na karanto kuma na fassara nike cewa sai wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya sada mu. Muni lafiya.